إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفي والنذير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله رحمة للعالمين وقدوة للسالكين وهجة على العباد أجمعين. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabar, daren a Lahadi, wanda ya dace da 11 ga watan Jimada Athaniya, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya dace da 14 ga watan 12 shekara 2024 miladiya in sahal khabar. A wannan masallaci mai albarka na Juma'a da ke nan Area 10 Garki, babban birnin tarayya na Najeriya, Abuja. Don ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka Umdatul Ahkam. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi hadisi na 139 ga wa'inda suke da kwafi na matani. Kuma wannan hadisi da za mu karanta yana da alaƙa ne da bayani akan ƙasaru, yin ƙasaru a halin tafiya, da kuma wa'insu bayanai na hukunce-hukuncen da ke da alaƙa da ƙasaru. Kafin mu karanta hadisi na farko, malam yake cewa alƙasru huwa lissalawatin ruba'iyya wa hiya adh-dhuhru wal 'asru wal isha'u. Wa naqala ibn al-Mundhir al-ijma'a ala annahu la qasara fil maghrib wal fajr. Ita sallar ƙasaru wato huwa lissalawatin ruba'iyya, ana yin ta ne ga salloli masu raka'o'i hudu-hudu. Wayannan salloli masu raka'o'i hudu-hudu su ne az-zuhuru, sallar azahar, wal asru, da sallar la'asar, wal isha'u, da kuma sallar isha. Wa naqala ibn al-Mundhiri al-ijma'a ala annahu la qasara fi al-maghribi wal fajr. Al-imam Ibn al-Mundhir ya nakalto ijma'i na malaman musulunci cewa ba a yin ƙasuru a sallar maghrib da kuma sallar asuba. Walaysa lahu sababun illa safar. Ita sallar ƙasaru ba ta da wani sababi da ke sa a yi ta, ko da shari'a ta kalla ta shar'anta ta, face tafiya. Li'annahu min rukhasihi allati shara'at rahmatan lil musafir ko rahmatan bil musafir. Li'annahu min rukhasihi, Domin na daga cikin sauƙi da rangwame na Allah subhanahu wa ta'ala ga bayinsa, allati shuri'at, wa'inda aka shar'anta su, rahmatan bil musafir, domin tausayawa da jin kai ga halin matafiyi, wato shafaqatan alaihi, domin wato rangwanta masa da kuma tausaya masa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ƙasaru don ta zamanto rangwame da jin kai da tausayi ga wanda yake halin tafiya. Musamman a wancan lokaci na zamanin iyaye da kakanni, wani yanayi ne wanda tafiya tana da wahala ƙwarai da gaske, domin babu means of ko mode of transportation da ke akwai na wannan zamunna namu. Tafiya takan iya ɗaukar kwana ɗaya, biyu, uku, wata tafiyar ma a yi satuttuka, wata a yi watanni. Sannan tafiya ce wadda ana yin ta ana yada zango, don haka akwai wahala, akwai ƙunci da takura ga wanda yake halin tafiya. To har yanzu kuma da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo sauƙi wa al'umma a wannan zamani ta fuskar tafiye-tafiye, amma har yanzu za ka ga akwai abubuwa wanda suke da wahalhalu ga wanda yake halin tafiya. Idan yana cikin mota ne, ko yana cikin jirgin sama, ko jirgin ƙasa, ko jirgin ruwa, za ka iya samu ba dole ba ne ya samu cikakkiyar dama da zai yi amfani da ita domin ya sallaci salloli da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shar'anta masa a daban-daban. Haka kuma ko da zai samu wannan dama, za ka ga matafiyi baya rasa wani abu na ƙunci a cikin zuciyarsa. Galibi ko da zai tafi ta jirgin sama ne, to akwai yiwuwar zuciyarsa tana dukan tara-tara, musamman lokacin da ya shiga jirgin nan jirgi ya ɗaga. Akwai wannan yanayi na wato rashin samun natsuwa da jin daɗi cikakke. Haka yayin da zai bar gidansa ya bar iyalansa, akwai wannan. To da abubuwa daban-daban wanda shari'a musulunci ta kalla, sai aka yi wa matafiyi rangwame da sauƙi idan yana halin tafiya, cewa salloli masu raka'a hudu-hudu ya iya mayar da su raka'a bibbiyu, kuma har ma a wasu lokuta ya iya haɗa tsakanin azahar da la'asar, tsakanin magrib da isha'i. Malam ya kawo hadisi na farko cewa an Abdullahi bin Umara radiyallahu anhuma qala: صحبت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فكان لا يزيد في السفر على ركعتين، وأبا بكر وعمر وعثمان. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya yarda da shi da mahaifinsa, ɗaya daga cikin sahabbai guda bakwai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda suka fi kowa yawan ruwaito maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa sahibtu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na kasance tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato na yi lokaci mai tsawo tare da shi. Fakana, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance la yazidu fi safari ala rak'atayn, baya ƙarawa sama, baya ƙarawa a halin tafiya, ko idan yana cikin tafiya baya ƙara sallarsa ta zama sama da raka'a biyu.
Wa Aba Bakrin, haka na kasance tare da Abubakar, na yi tare da shi a lokuta mabambanta, shi ma haka. Wa Umara, haka na kasance tare da Umar, kenan lokacin kalifancin Abubakar yana raye kuma yana tare da Abubakar Siddiq a mafi yawan lokuta da kuma mafi yawan halaye na tafiya. Haka lokacin mahaifinsa Umar ɗan Khattab yana khalifa, yana tare da mahaifinsa a mafi yawan wato hali na tafiya. Wa Uthmana kadhalika, haka shi ma Uthman ɗan Affan na kasance tare da shi. To amma dukkaninsu kadhalika, ma'ana su ma ba su ƙarawa sama da raka'a biyu a halin tafiya, ba su ƙarawa sama da me, ba su yin sallah sama da raka'a biyu idan suna halin tafiya. To kuma me wannan hadisi yake nuna mana, yan uwa musulmi, shine waccan muqaddima wadda malam ya kawo cewa alqasru huwa lis-salawati ar-ruba'iyya wa hiya adh-dhuhru wal 'asru wal isha. Wa naqala Ibn al-Mundhir al-ijma' ala annahu la qasara fil maghrib wal fajr. Sallar qasaru ana yin ta ne ga salloli masu raka'a hudu hudu, wanda sallolin da ke da raka'a hudu hudu su ne sallar azahar, la'asar da kuma isha. Al'imamu Ibn al-Munzir ya naƙalto ijma'in malaman musulunci akan cewa ba a yin ƙasaru a sallar magrib, ba a yin ƙasaru a sallar asuba. Sannan hikima da shari'a ta kalla wajen shar'anta rage adadin rakawo'in sallah daga huɗu su dawo biyu ga wanda yake halin tafiya, wato idan salloli ne masu raka'a huɗu huɗu, babu wani dalili face tafiyar da yake kanta, shine walaysa lahu sababun illa safar, ba abin da ke sabbaba yin ƙasaru face halin tafiya. Li'annahu min rukhasihi allati shuri'at rahmatan bil musafir wa shafaqatan alayhi, na daga cikin rangwame da sauƙi na Ubangiji da aka shar'anta a cikin shari'ar musulunci, wato domin tausayawa da jin kai da rangwantawa ga wanda yake halin tafiya, domin abubuwan da zai iya cin karo da su na wahalhalu, abubuwan da zai iya cin karo da su na abubuwa su ƙi tafiya yadda yake buƙata ko yadda ya tsara. Sau da yawa mutum yakan shiga abun hawa, yana ji yana gani lokacin sallah yayi a ƙi tsayawa. Idan kuma abun hawan nasa ne, wani uzuri in ba na insecurity ko wani uzuri ya hana shi tsayawa ya iya yin sallah a daidai lokacinta. Wannan ya sa sai shari'a, saboda flexibility da ke cikin musulunci, sai aka ba shi damar to ya iya haɗa, ya iya yin raka'a biyu a madadin huɗu, na farko kenan. Sannan na biyu, ya iya haɗa azahar da la'asar idan yana kan tafiya ɗin, ya iya haɗa tsakanin magrib da isha'i. Babban dalilin da ke nuna haka shine wannan hadisi. Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya yarda da shi, ya ce sahibtu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato na yi tare, na kasance tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, fakana la yazidu fi safari ala rak'atayn, ya kasance bai ƙarawa a cikin sallarsa a halin tafiya sama da raka'a biyu, kenan raka'a bibbiyu yakan sallata. Wa Aba Bakrin wa Umara wa Uthman kadhalik, haka na kasance tare da Abubakar a lokacin kalifancinsa, haka Uthman a Umar dan Khattab, haka Uthman ibn Affan, su ma dukkaninsu in suna halin tafiya ba su yin sama da raka'a biyu wato a cikin sallarsu. Dunkulalliyar ma'ana da ke cikin wannan hadisi, Malam yake cewa yadhkuru Abdullahi ibn Umara annahu sahiba nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi asfarihi. Abdullahi dan Umar yana ambatawa a wannan hadisi, yana ba da labari cewa ya kasance tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a wasu tafiye-tafiyensa. Wa kadhalika sahiba Aba Bakrin wa Umara, haka kuma ya yi tafiye-tafiye tare da Abubakar As-Siddiq al-Akbar, haka kuma ya yi tafiye-tafiye da Umar dan Khattab, Allah ta'ala yarda da su, wa Uthmana, haka kuma Uthman dan Affan, fi asfarihim, a tafiye-tafiyensu. Fakana kullum minhum, sai ya kasance kowane ɗaya daga cikinsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq, Umar al-Faruq da Uthman dan Affan, ya qasiru salatar ruba'iyyata ila rak'atayn, suna gajarce sallah mai raka'a huɗu zuwa raka'a biyu, suna takaita ta zuwa raka'a biyu. Wala yazidu alaihima, kuma kowannensu baya ƙarawa akan raka'a biyu. To wannan hadisi abin da ke nuna mana ƙarara, abin da yake nuna mana ƙarara shine idan ana halin tafiya za a yi me? Za a yi ƙasaru. Ko da yake a ɗan kwai tattaunawa tsakanin malamai, menene hukuncin yin sallar ƙasaru? Wajibi ne ko kuwa rukusa ce? Wato rangwame ne da sauƙi aka yi, in ka so ka yi raka'a biyu, in kuma ka so ka cika. A nan malin ya ce ikhtalafa ulama'u fil qasri hal huwa wajiban aw ruksa. Shine abin da muka fassara. Malamai sun yi saɓani dangane da hukuncin ƙasaru, wajibi ce ko rangwame ne? Yustahabbu itiyanuha, koko idan rangwame ne kuma shin mustahabbi ne kai riko da wannan rangwame da wannan sauƙi da aka yi maka, ko kuwa ba mustahabbi ba ne, kawai in ka so ka yi, in kuma ka so ka bari. Fa dhahaba al-a'immatu thalathatu Malikun wa Shafi'i wa Ahmadu ila jawazi al-itmami wal qasru afdal, ko wal qasri afdal. Da al-imamu Malik ibn Anas da al-imamu Ahmad da al-imamu Shafi'i suka ce wato ya halatta mutum ya cika sallah in yana halin tafiya, amma dai ƙasaru shi yafi falala. Ƙasaru shi yafi me? Falala. Wa dhahaba Abu Hanifata ila wujubil qasri wa nassarahu Ibn Hazm wa qala inna fard al musafir rak'atayn. Amma al-imam Abu Hanifata Nu'man ya ce a'a, dole ne in kana halin tafiya ka yi ƙasaru, ba zaɓi ba ne, ba za ka yi raka'a huɗu ba. Ibn Hazmin ya ƙarfafi wannan ra'ayi na cewa eh, ba za a cika sallah ba, sai dai a yi ƙasaru. Wa adillatul mujibina lil qasri, wato mudawamatun nabi sallallahu alaihi wa sallam fi asfarihi. Wanda suka ce wajibi ne a yi ƙasaru suka ce kar ku manta fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin tafiye-tafiyensa da yake yi ƙasar yake yi. An gane? To ya za ku ce kuma ya halatta ana iya cikawa? In mutum ya cika sallar ba ta yi ba. Wa ujiba bi anna al-fi'la la yadullu ala al-wujubi inda al-jumhur. Sai aka ba su amsa aka ce a'a, ai asali aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da ya furta ba cewa ku yi kaza baya nuna wajabci a wajen mafi yawan jumhurin malamai, domin ta iya wa khususiyarsa ce. واستدلوا أيضا بحديث عائشة في الصحيحين: فرضت الصلاة على ركعتين فأقرت صلاة السفر وأتمت صلاة الحضر. Wanda suka ce wajibi ce ko wajibi ne a yi ƙasar suka ce to ai muna da wani hadisi, muna da wani dalili da ke nuna baya halatta a cika sallah a halin tafiya. Wani dalili ne? Hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Ummuna Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma take cewa furidatis salatu raka'atayn, asalin sallah a farkon al'amari an shar'anta ta raka'a bibbiyu ne.
Gaba ɗaya salloli raka'a biyu ne. A farkon al'amari haka aka farlanta sallah. Amma daga baya fa uqirrat salatu safri, sai aka tabbatar da raka'a biyu a halin tafiya, cewa a batta a matsayin me? Raka'a biyu ga wanda yake tafiya. Wa utimmat salatul hadari, amma sai aka ce kai mazaunin gida ka cika zuwa raka'a huɗu tunda kana da convenience. To nan ma wa ujiba anhu, nan ma sai aka sake ba su amsa bi ajwibatin, da amsoshi daban-daban. Ahsaniha, mafi kyan amsar da aka bayar, anna hadha min kalami Aisha, cewa wannan maganar ummuna Aisha ce, walam yurfa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ba a yi raf'in hadithin ba, ba a ce manzon Allah ya ce ba. Wa Aisha lam tashhad zamana farda sala, kuma Aisha lokacin da aka farlanta sallah tana karama, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana shekara nawa? Shida a tarihi. Ta tare tana da shekara 9 bayan an zo Madina, da ko shekara 1 ne ko na makamancin wannan. To kenan farkon al'amari da aka farlanta sallah, wa aqimus salata wa atuz zakata, to Aisha tana wasu shekarun da tana karama ma. An gane? Amma adillatul jumhur ala adami wujubil qasri fa qawluhu ta'ala, dalilin jumhurin malamai wanda suka tafi akan cewa ba wajibi ba ne a yi ƙasar, amma ƙasarin tafi falala, shine fadar Allah madaukakin sarki, laisa alaikum junahun an taqasuru min as-sala, babu laifi akan ku ku gajarta ku takaita sallah mai raka'a huɗu ta dawo raka'a biyu. Wannan aya tana cikin suratul Nisa, cewa wa idza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taqasuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Idan kun yi tafiya a ban ƙasa babu laifi akan ku ku gajarta ku takaita sallah mai raka'a huɗu ta dawo raka'a biyu idan kun ji tsoron kafirai su fitine ku. Fa nafiyu aljunah, kore cewa ba laifi akan ku, yufi da annahu rukhsa, wannan na nuna rangwame ne, walaysa azima, ba wajibi ba ne. Wa bi anna al-asl al-itmam, kuma asali normal abin da aka saba yi yau da gobe sallah a cika ta. Wal qasru inna ma yakunu min shay'in atwal min, abin da ke sa a yi kasaru wani abu ne wanda yake wato ya fi cikawar tsawo, ma'ana wani abu ne wanda ya fi ƙasarin ko ya fi cika sallah ɗin tsawo, shine tafiya. Wa bi hadithi Aisha ta anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yaqsuru fi safari wa yutimmu wa yuftiru wa yasum. Suka ce ga wani dalilin da ke nuna ƙasaru ba wajibi bace, hadithin ummuna Aisha cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yakan takaita sallah mai raka'a huɗu da dawo raka'a biyu a halin tafiya, sannan yakan aje azumi, kuma wasu lokuta yakan yi azumi, sannan wasu lokuta kuma yakan cika sallar ta zama raka'a nawa? Huɗu. Al-Imam ad-Daraqutni ya rawaito hadisin, malamai suka ce isnadin sa yana da kyau. Wa qad ujiba an adillatil jumhuri, to amma jumhurin malamai da suke da wannan fatawa suka cije suka riƙe cewa ƙasar ba wajibi bace a halin tafiya, an ba su amsa bi anna al-ayata waradat fi qasr sifa fi salatil khawfi, cewa ai waccan aya da kuka kawo tana maganar ayi kasarin sallah ne ta sifarta ba wai adadin ba. Wa bi anna al-haditha mutakallamun fihi, kuma hadisin ma akwai maganganu a kansa. Hatta qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, har dai Shaykhul Islam Ibn Taymiyya ya ce hadha hadithun kadhibun ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da ke bayani akan wato takaita sallah ta fuskar kaifiyarta, sifar za a takaita, za a yi wa kasaru ba adadin rakawai ba, hadisi ne wanda yake ƙarya aka yi wa manzan Allah. Qultu, me dalilin kawo duk wa'innan maganganu? Mas'alar kasaru mas'ala ce wadda malamai suka yi ta maganganu a kanta. Akwai maganganu 35 akan kasaru.
Maganganu daban-daban na malamai guda 35 ke akwai. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya ambace su cikin Fathul Bari. Qultu, malam mai yi wa wannan littafi sharhi ya ce, sai ni nace, al'aula, abin da yafi dacewa yafi zama daidai, lil musafiri, ga wanda yake halin tafiya, Allah ya da al-qasra, kar ya bar kasaru. In dai kana halin tafiya, sharuɗa sun cika, ka yi me? Ka yi kasuru, ittiba'an lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan ya zamanto kayi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa khurujan min khilafi man aujabahu, kuma dan ka fita ka tsira daga saɓanin wanda suka ce dole sai an yi. Wa'innan malaman sun ce ƙasar dole ce, wa'innan sun ce ba dole ba ce amma ta fi falala. To yanzu idan ka yi ƙasaru ba ka fita daga saɓaninsu ba? Domin in ka yi ƙasar kana tare da duk su biyun. Wanda suka ce wajibi ce dama ka yi, wanda suka ce ba wajibi ba ce amma ta fi falala. An gane manufar? Su ma yanzu baka saba musu ba. Ina fatar an fahimta. Dama inda rikicin yake, dole ne a yi ta ko ba dole ba ne? In dole ne a yi ƙasaru, to kenan in ka yi raka'a huɗu me ba ta yi ba, ba ta yi ba. Domin kamar yadda baya halatta ka ƙara raka'a ɗaya ko biyu a sallar Juma'a ko sallar asuba, to haka baya halatta kenan ka ƙara sama da raka'a biyu idan an ce me, in an ce dole ne. Mun gane mahimmancin wannan bayanin? Na'am. Wali'annahu al-afdalu inda 'ammatil ulama, kuma yin kasarin shi yafi falala a wajen dukkan malamai. Kenan ba su yi saɓani ba akan cewa ƙasar yafi me, yafi cika sallah falala, yafi zama afdal. Wa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah nuqila anhu fi al-ikhtiyarat al-karahatu al-itimam. Wa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah nuqila anhu, an nakalto daga gare shi wata fatawa ko wata magana fil ikhtiyarat, a cikin al-ikhtiyarat, karahatul itmam, cewa makaruhi ne ka cika sallah. Yanzu kaga kenan akwai wanda suka ce haramun ne ka cika, akwai wanda suka ce makaruhi ne ka me, ka cika, amma ba wanda suka ce in kayi ƙasar sallar ba ta yi ba, in dai ka cika sharuɗa. An gane? Kuma dukkanin sun tafi akan cewa cika sallah din a yin kasarin yafi falala. Wa dhakara annahu naflun, ko wa dhukira annahu naflun anil Imam Ahmad. Wa dhukira ko wa dhakara annahu nuqila, wannan kuskuren rubutu ne amma sai suka sa nufila, ana kuma haka ne, nuqila ne ba? Wa dhukira ko wa dhakara Sheikhul Islam ya ambata annahu nuqila, cewa an naqaltu anil Imam Ahmad at-tawaqquf. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal shi wato tawaqqufi. Me tawaqqufi? Shine kai baka ce baka koma nan kai tsaye, baka koma can kai tsaye ba, ka tsaya tsakiya. Fi sihhati salatil mutim, dangane da shin sallar wanda ya cika sallah a halin tafiya ta inganta ko bata inganta ba. Al-Imam Ahmad ya dawo tsakiya, bai ce eh ba, bai ce a'a ba. Kina akwai yiwuwar ya ce eh, kuma akwai yiwuwar ya ce a'a. Wa qala Shaykh Taqiyuddin aidan, har wa yau Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce, qad ulima bit tawaturi, an sani ta hanyar hadisai wanda suke mutawatirai, wanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyoyi daban-daban, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama kana yusalli fi safari raka'atayn, sani dai kadai a halin tafiya yana yin raka'a bibbiyu ne kasaru. Wa kadhalika Abu Bakrin, haka Abu Bakrin as-Siddiq, wa Umar, haka Umar dan Khattab, ba'dahu, bayansa. Wa hadha yadullu, wannan yana nuni, ala anna ar-rak'ataini afdalu kama alaihi jamaahirul ulama.
Cewa yin ƙasaru a raka'a biyu shi ya fi falala, kamar yadda wannan shine fahimtar jumhurin malamai. Ma yu'khadhu min al-hadith, wa inna darussa da hukunce-hukunce za mu iya fahimta mu koya daga wannan hadisi? What are the commentaries of the hadith? Abu na farko, mashru'iyyatu qasri salati ruba'iyyati fi safari ila rak'atayn, shar'anta taƙaita ko gajarta sallah mai raka'a huɗu a maida ta raka'a biyu idan ana halin tafiya. Wannan tabbataccen abu ne a cikin addinin Musulunci. Abu na biyu, annal qasra huwa sunnatun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ashe ƙasaru, yin raka'a bibbiyu a halin tafiya, wannan ne sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa sunnatu khulafa'ihi rashidin, kuma wannan ne sunnar kalifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallam wayanda suke shiryayyu, fi asfarihim, a tafiye-tafiyensu. Kamar malam yana so ya ce abin da ya tabbata a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da yana yin raka'a bibbiyu a halin tafiya, an gane? Haka kuma sahabbansa masu girma su ma suna yin raka'a nawa? Bibbiyu ne a halin tafiya. To kenan tunda sun kasance suna yin bibbiyu a halin tafiya, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana yin bibbiyu a halin tafiya, to ya fi dacewa a yi ƙasar. Hukunci na uku ko darasi na uku, annal qasra amun fi safaril hajji wal jihadi wa kulli safari ta'atin. Rangwame da aka yi wa bayan Allah cewa suna iya yin ƙasar a halin tafiya, to wannan rangwame ne gamamme. Idan suna kan hanyar zuwa aikin haji za su yi ƙasaru. Haka idan suna kan hanyar jihadi don ɗaukar kalmar Allah, nan ma za su yi ne, za su yi ƙasaru. Haka dukkanin wata tafiya wadda take tafiya ce ta ɗa'a ga Allah. Wa qad alhaqa ulama'ul asfar al mubahata, malaman Musulunci sun riskar da dukkanin tafiye-tafiye wanda suke halal. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce dhahabal jumhuru, jumhurin malamai sun tafi akan cewa ila annahu yajuzul qasru fi kulli safarin mubahin, cewa ya halatta mutum ya kasaro a dukkanin wata tafiya wadda take ta halal. Wa ba'duhum, amma wasu malaman, lam yujizhu, lam yujzi, wa ba'duhum lam yujzi al-qasra fi safari al-ma'siya. Amma akwai daga cikin malamai wayanda suke ganin idan tafiya ce ta saban Allah to ba kasaru. Mutumin da ya kama hanya zai je wani gari amma saban Allah zai je yi, suka ce shi ba a ba shi damar samun wannan rahusa ba ta gajarta sallah mai raka'a huɗu ta dawo raka'a biyu. Me yasa? Suka ce shi da yake mai sabo, shi da yake mai zunubi, to ina kuma za a ba shi wannan dama? Wasahihu, malam ya ce amma zancen da ya fi inganci, annar rukhsata amma, wannan sauƙi da aka yi wa al'umma, wannan rangwame da aka yi wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ammatun, sauƙi ne gamamme, da wanda yake halin tafiya zuwa haji, da wanda zai je makaranta, da wanda zai je kasuwanci, da wanda zai je jihadi, da wanda a'a zai dan je ya saba ma Allah, ba komai can tsakaninsa da ubangijinsa, laifin zunubinsa yana kansa, amma ba za a haramta masa wannan rangwame da Ubangiji ya masa ba. Yastawi fiha kullu ahadin, kowa da kowa hukunci iri ɗaya ne. Darasi na huɗu da za mu koya a ƙarƙashin wannan hadisi, lutuful maula bi khalqihi, rangwamen Allah Maɗaukakin sarki da tausayinsa da jin ƙansa ga halittunsa. Wa samahatu hadhihi shari'ati muhammadiyya, da irin rangwame da sauƙi da yake cikin wannan shari'a, wannan addini na musulunci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo wa duniya da shi. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin ku, yana son ku da sauƙi ne a koyaushe. Allah baya nufin ku da mai tsanani ko wahala. Shi yasa aka ce to tunda kana halin tafiya, gajarta sallar ka daga raka'a huɗu ta dawo raka'a nawa? Ta dawo raka'a biyu. Haythu sahhala ibadatahu ala khalqihi, ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe wa bayinsa bautarsa. Shi yasa addinin musulunci mai sauƙi ne. Addini yusrun, ko inna addina yusrun. Addinin musulunci mai sauƙi ne. Duk irin situation ko duk irin condition ɗinka ko situation ɗinka, to akwai special provision for you. Yadda akwai flexibility, ba za a ce dole kaza ba. Musulunci baya wani. Za a ga akwai abin da za ka yi ka samu sauƙi a matsayinka na wanda yake buƙatar sauƙi a wannan lokacin. Fa innahu lamma kana safaru madhannatal mushaqqa, malam ya ce yadda al'amarin yake shine yayin da ya zamanto tafiya wato wani yanayi ne wanda ana tsammanin samun tsanani da inconveniences da wato kunci, to rakhasa lahum fi naqasis sala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya masu rangwame cewa su rage adadin sallah mai raka'a huɗu ta dawo wato raka'a biyu. Domin me? Domin su samu sauƙi. Wa idza zala bi qitalil aduwi khuffifa ko khaffafa anhum ba'd as-salati. Amma idan uzurin da ya ba su damar gajarta sallah mai raka'a huɗu ta dawo raka'a biyu ya gushe, tsanani ya kau, idan ma ana halin yaƙi ne da maƙiya an kammala yaƙi, idan ana cikin wani yanayi ne yanayin ya kauce, to shikenan sai kuma wato khuffifa anhum ba'd as-salati aidan. Idan ana wancan yanayi to an yi rangwame gare su. Idan ana halin tsanani yayin da ake yaƙi da maƙiya ko ake halin tafiya ko ya zamanto akwai wani uzuri. Amma idan kuma wancan ya ko shikenan a dawo a ci gaba da sallah complete ɗinta. Gaba ta biyar, as-safaru fi hadha al-hadith mutlaqun. Asali da aka ce tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya yin sama da raka'a biyu a halin tafiya. To malam yake cewa lafazi ne wanda yake mutlaq, an ce kawai tafiya without any explanation ko wani specification na yanayin tafiya ɗin, wato abin da tafiyar ta ƙunsa ta fuskar tsawo ko tazara mai tsawo ko kwana nawa za a yi ko kaza ko kaza ko kaza, lafazin kawai an sake shi. Don haka lam yuqayyad bitawil, ba a ƙayyade tafiyar ba cewa sai doguwar tafiya. Wal ahsan, abin da yafi kyau, abin da yafi zama daidai, the best among wato the different views ko opinions of the Islamic scholars, an yi buƙa ala itlaqihi, a bar lafazin kawai, a bar shi dai a hali a cewa tafiya. Da haka fayatarakhasu ko fayutarakhasu fi kulli ma summiya safara, sai ya zamanto yanzu shari'a musulunci ta yi wa mabiyanta rangwame da sauƙi ta yadda za su iya yin raka'a biyu a madadin huɗu a cikin duk abin da zai ɗauki ma'anar tafiya. An gane? Duk sanda aka ce wannan tafiya ce kai, in dai za a ce tafiya ce, ba cewa za a yi ka je anguwa ba ko ka ɗan je shopping ko wani abu, tafiya a society ɗinku, to shikenan yanzu ka samu wannan dama. Malam ya ce amma taqayiduhu bi muddatin muayyanatin, amma iyakance ko yi wa lafazin tafiya ƙaidi da cewa sai wata tafiya wadda take ayyananna, wadda take an ayyana ta misali, aw bi farasikh mahduda, ko kuma a ce tana da wani adadin tazara wanda aka iyakance, farsakhi, wanda mun ce farsakh ɗaya yana ɗaukar ma'anar a kusan mil 3 ne ko wani abu makamancin wannan, wanda in aka maida shi in kilometers zai ɗauki kamar wajen kilomita 6. Falam yathbut fihi shay'un, ba wani abu da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen cewa dole sai tafiyar ta kai kilomita 100 ko ta kai kilomita kaza. Qala Shaykhul Islami Ibn Taymiyya rahimahullah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyya Allah ya masa rahama ya ce, as-safaru tafiya, wato lam yuhaddihi shari'u, mai sharantawa bai iyakance shi ba cewa sai tafiyar ta kai wato tafiya wadda take da tazarar kaza ko tsawo kaza ko kaza ko kaza. Mai sharantawa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa harshen annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai ambata wannan. Walaysa lahu haddun fil lugha. Sannan literary idan aka ce as-safar, ba a cewa wai sai tafiya da ta kai kilomita 100 ko 80 ko kaza ko kaza. Literary in ka je ka duba dictionary al-ma'ajim na larabci za a ga kawai as-safaru shine tashi daga wani gari zuwa wani gari ko daga wani wuri zuwa wani wuri wanda zai iya ɗaukar ma'anar tafiya. Walaysa lahu haddun fil lugha, dan haka fayurja'u ko fayurja'u fihi ila ma ya'rifuhu an-nasu wa ya'taduna. Dan haka dai abin da yafi dacewa shine duk sanda aka ce wane yayi tafiya, to a koma zuwa ga ma'anar wannan maganar a wajen mutanen wannan yankin. Me suke nufi da yayi tafiya? Idan suna nufin cewa tafiya ce wadda ta cika sharuɗɗan da shari'a ta kalla ta yi rangwame, to shikenan ya halatta a yi ƙasaru. Kama kana indahum safaran fahuwa safarun, ko fama kana indahum safaran fahuwa safarun. Duk abin da yake ɗaukar ma'anar tafiya a wajen mutane, to wannan ɗin ita ce tafiyar da aka ba wa musulmi dama ko aka masa rangwame akan cewa za su iya yin ƙasaru su takaita sallah mai raka'a huɗu, wato ta dawo raka'a biyu. To wannan shine ƙarshen bayanai da suke da alaƙa da wannan hadisin da muka karanta. Amma kamar yadda bayani ya gabata, ‘yan uwa musulmi, sallar ƙasaru tana da hukunce-hukunce da yawa. Malaman musulunci sun yi bayanai da jawabai da maganganu masu tsawo ƙwarai da gaske dangane da ƙasaru. Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo maganganu 35. Amma daga cikin abin da za mu iya ambatawa a dunkule duba da yanayin lokaci shine cikin abin da ya saura wanda yake da alaƙa da ƙasuru, na farko, a kar mutum ya zama mai yawan sakaci ta yadda abin da ya kai a bashi ma'anar tafiya da wanda bai kai ba, mutum ya zama kawai koyaushe yana ta takaita sallah mai raka'a huɗu tana dawowa raka'a biyu.
Haka mutum ya tabbatar cewa sallar nan da ya gajarta ta ko ya takaita ta, ta ɗauki ma'anar sallah a society ɗinsa. Abu na biyu, ‘yan uwa musulmi, shine mai ƙasaru, wato idan yana kan tafiya, yana kan doron tafiya, yana kan doron tafiya, to ya samu bayan ƙasaru ya kuma yi aljam'u, imma jam'u ta'khir ko jam'u taqdim, ya haɗa salloli biyu. Shine karatun da muka yi satin da ya wuce. Haka ko da ya sauka, idan akwai wani uzuri mai ƙarfi wanda zai iya shagaltar da shi ko ya iya hana masa damar yin sallolin nan a lokutan su daban-daban yadda ya dace, to ya halatta yana iya haɗa sallolin guda biyu, azahar da la'asar, magrib da isha. Sai dai mun san ita isha idan ba a yi mata kasaru kamar yadda muka ambata a nan. Ɓangare na uku, magrib, me na ce? Ku mani uzuri, a gajiye nake kawai. Walima muka yi ta abin nan tun da safe. Ai da kaga ina hamma da to na iya ƙoƙari na in yi controlling gajiyar, na kasa ne. Dama magrib ba a yi mata a kasuru kamar yadda muka ambata a cikin karatunmu. To bayani na biyu kenan. Bayani na uku, zancen da ya fi inganci, yan uwa musulmi, shine mutumin da ya yi tafiya zuwa wani gari amma bai san haƙiƙanin adadin kwanakin da zai yi a garin ba, bai san adadin kwanakin da zai yi a garin ba, amma kullum yana tunanin cewa ƙila gobe ne, ƙila jibi ne. To malamai suka ce ya samu ya ta yin ƙasar har lokacin da zai kammala wato wannan abin da ya kai shi garin, ya dawo gida kuma duk yana yin ƙasaru. Dalilin sa akan wannan shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya yi tafiya domin yaƙin Tabuk, ya kwashe kwanaki kusan 10 a bisa maganganu mabambanta, wasu sun ce sha kaza, wasu sun ce 19, wasu maganganu kusan guda huɗu, wanda al-Imam Shaukani ya ambace su a cikin littafinsa As-Saidul Jarrar. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kullum ana tunanin cewa wato gobe ne, a'a an jima ne, a'a jibi ne, naka sai ta yin kasaru. To shi abin da al-Imam Shaukani ya ambata cewa tun daga kwana 1 har kwana 20, to duka zaka iya kattame kai ta yin kasaranka. Amma shi ya ambata cewa in ya wuce 20, to daga nan kuma wato zaka iya ka cika sallah. To amma idan kuma ka tafi wani gari, ka san cewa misali sati 2 za ka yi, ko sati 3 za ka yi, ko kuma sati biyu za a wata 2 za ka yi. Malamai suka ce bayan kwana 3, an gane, 3 zuwa 4, to shikenan kuma sai ka dakatar da ƙasaru, ka ci gaba da me? Ka ci gaba da itimami, ka ci gaba da cika sallah. Bayani na huɗu, ‘yan uwa musulmi, shine wanda yake halin tafiya kuma yake halin ƙasuru, duk sadda sallah ta kama shi a wani masallaci kuma ya zamanto za a yi jam'i, to a nan zai bi ne ya cika sallah. Ba zai ce tun da shi matafiyi ne ba yana ƙasuru zai koma gefe ya yi inna hahuna ƙa'iduna sai an gama sallah sannan ya zo ya raka'a biyu. A ya zo ya sallaci wannan sallar tare da jama'a shi yafi, shi ne daidai. Kamar yadda kuma ba zai ce ya zauna a masallaci a gefe ba yana ɗan daddangwala waya, sai liman ya yi raka'a biyu na farko, ya yi first two raka'a, sannan shi kuma sai ya tashi ya joinin, sai ya sallaci last two raka'a, sai ta zama shi raka'a biyu a wajensa, sai a yi sallama da shi. Wannan ma kuskure ne, ba a yin haka. Sai fa idan a masallacin da ka je an baka dama cewa ka jagoranci sallar, To a nan wurin ya halatta sai ka yi ƙasaru raka'a biyu, su kuma sauran mamu na masallaci su tashi su me? Su tashi sai su cika. Daga cikin abu na biyar ko na shida cikin abin da za mu iya ambatawa a dunkule a taƙaice shine malamai suka ce abin da ya fi dacewa wato ga wanda yake matafiyi shine kar ya fara yin ƙasuru har sai ya wuce garuruwa a gidaje ko gonakin mutanen garinsa, har sai ya wuce gonaki na mutanen garinsa. Shine shi al-Imam Shaukani a cikin As-Sailul Jarrar al-Mutadaffiqu ala Hadaiqil Azhar ya ce, da yake sharhin magana sai ya ce qauluhu ala man ta'adda wato mi badihi muridan ayya safarin yuridu. To a ƙarƙashin wannan magana sai ya kawo jawabai, an gane cewa wasu malamai sun ce kaza, wasu malamai sun ce kaza, wasu malamai sun ce kaza. Amma sai yake cewa ya tabbata cikin Bukhari da Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato idan yana halin tafiya, to yayin da ya wuce ya yi tafiyar da ta kai kaman mil 3, to sai ya fara yin ƙasuru. Wasu hadisan kuma sun nuna mil 6, an gane? To almuhimmu dai sai ƙarshe bayan duk ya kawo dogon bayani na malamai sai ya ce abin da ya fi dacewa dai shine ba dole ba ne a iyakance cewa dole sai ka yi tafiyar da ta kai kilomita 6 ko 12 daga garinka sannan ka fara yin ƙasuru. Amma dai abin da ya fi dacewa wanda za a iya fahimta daga maganganun shi malam shine cewa ya zamanto dai kana kan me? Kana kan tafiya. Da dalilin wannan shine kuma tafiya wato wani abu ne wanda yake hannun Ubangiji. Kamar yadda ake cewa wai man propose God dispose, ko wani abu makamancin wannan. Kai kana naka ne, Allah na nashi. Sau nawa ne za ka shirya tafiya, ka shirya ta tsaf har ma ka kama hanya ta fasu ka dawo. To idan mutum ya ce da an samu wannan yanayi na tafiya kawai zai fara yin ƙasar tun daga inda yake, to in tafiyar kuma ta fasu fa, an gane? To babu shakka wannan abin dubawa ne ƙwarai da gaske. Sai dai a wasu exceptions, ko ka ce exceptional cases, ko mu kira shi conditions ko situations wanda za su iya warranting su determine cewa ƙila uzuri yana iya sa a baka wannan damar. Akwai yanayin da ƙila za a iya kalla, kamar yanzu misalin da ake bayarwa, mutumin da zai yi tafiya ya je airport kuma ya tabbatar in ya shiga cikin jirgi, misali jirgi zai tashi ƙarfe 12 da minti 45 ko da minti 50, lokacin sallar azahar ya yi, amma kuma jirgin ba zai yi landing ba har ƙila sai bayan magrib misali. Sannan kuma babu damar ya iya samun walwala da cikakkiyar dama na yin salloli da a cikin jirgi yadda ya dace. To a irin wannan condition nan, a bisa darura, to kila ana iya halatta masa cewa to ba komai, yana iya ya fara yin ƙasarin daga inda yake. Amma in ba haka ba, misali idan zaka tashi daga nan zuwa Lagos 50 minutes ka isa, ko ba haka ba? Da komai da komai da duk jirgi ya sauka an gama komai bai da sauransu, after arrival naku ku shiga komai ka fita da sauransu, kila gaba ɗaya har ka fita filin jirgi kila bai wuce awa 1.5 ba. To kaga ba dalilin da zai sa ka ce bari ka fara ƙasar daga ina? Daga filin jirgi. Ina fatan fahimta. So gaskiya wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci mu fahimce shi kuma mu kiyaye. Ba koyaushe ba ne mutum zai tabin sauƙi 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 sauƙi. Ana so ne ka yi abin da Allah madaukakin sarki ya san cewa ka yi iya ƙoƙarin ka, fattaqullaha mastata'tu. Ba koyaushe ba ne ake bin sauƙi. Kuma ‘yan uwa musulmi, yana da kyau mu gane irin yadda muke yin taka tsantsan wajen a ina ne za mu aje kuɗinmu mu saving ɗinsu don kar a samu wata matsala mu yi hasara.
Ko a wane business ne za mu yi investing don ya zamanto an ci riba ba a hasara ba? A wane asibiti ne za mu je inda muke da wato peace of mind cewa sun iya aiki, ko za su duba mu yadda ya kamata, ko za su yi abin da ya dace don kar lafiyar mu ta samu matsala? To irin haka ne kuma ɓangaren addini ya kamata mu zama mai nan ma muna zama very very careful. Duk abin da za mu yi, mu yi iya ƙoƙarinmu ya zama da cewa mun yi abin da shi ne shari'a ta zo da shi, abin da ya dace da koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kar mutum ya damu da sauke wannan farilla din ko wannan faralin kawai, shi dai ai yayi. In ma sallah ce, ya riga ya yi ta ya huta. In aikin haji ne ya tafi, dawafi ne ya samu ya kammala, haba, ba shi kenan ba, ya huta. Sa'ayi ne, a'a, zuwa tsayuwa ne a filin Arfa, ko a'a, Muzdalifa, ko wani abu ne na cikin manasikul Hajj. Kar mutum ya sa ransa gaggawa, kawai dai ya samu yayi ya wuce wajen, ba shine most important ba. A'a, mutum ya ƙoƙari ya yi shi accurately, wato ya yi shi in accordance with the teachings of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. To amma gaskiya a nan za ga mutane da yawa suna da sakaci a harkoki na addini, sai ga mutum kawai damuwarsa ya yi dai ne ya gama. To wannan yana da kyau mu ɗauki gyara dangane da wannan. Kamar da na ambata, ƙasaru tana da bayanai da hukunce-hukunce masu yawa a kanta. Abu na ƙarshe da za a ambata mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci, malamai suna cewa mutumin da yana kan hanya sai ya ƙasaru, misali sai ya jam'i tsakanin azahar da la'asar, ana nan kuma sai ya ƙaraso gida, kuma lokacin da ya ƙaraso gida sai ya samu lokacin sallar la'asar ne, ana la'asar, suka ce sai ya wata la'asar nan. An gane? Eh, amma idan lokacin da ya zo lokacin sallar ya fita, shikenan. Ina fatar an fahimta. Wannan ba yana cikin abin da malamai suke ambatawa. Sai waccan ta zama mashi nafila. Yanzu ba ya yi la'asar cikin jam'i ba, salatul jama'ati tafdulu min salatul fardhi ko bi 27 daraja. Wannan shine. Na san cewa kila yan uwa suna da tambayoyi da yawa wanda su za su ƙara clarifying ɗin ƙasar ɗin. To amma na san ba za mu iya amsa duka ba, amma kuma ana cewa ma la yudraku kulluhu julluhu la yudraku kulluhu. In the absence of desirable, we use available and manage, ko kila sai mu dan wato mu yi picking, mu yi attending one or two questions haka mu abin. Na'am, kaman ka daga hannu. Alaikum assalam. Maybe we can take one. Malamai ba su, galibin malamai ba suna cewa wajibi ba ne, amma suna cewa abin da ya fi. Abin da ya fi. To abin da yasa ake faɗa wa mutane, kaga yanzu in za mu yi business, ai wadda tafi kawo kuɗi muke yi. Honorable, ko ba haka ba ne? To haka in za mu yi duk wani abu, za ka ga mun fi so mu yi abin da yake substandard, ko? To shi yasa din a wajen ibada ma ake so, amma wasu malamai suna ganin cewa ba wajibi ba ne. Eh, musamman yana akwai uzuri na gajiya da sauransu, abubuwa daban-daban. Ina ga sai mu tsaya a nan.
Assalamu alaikum.
A kaga honorable ya bani privilege na closing din door. Ah, ba komai. Let us, maybe we can take one or two. Bismillah, chairman. Sorry, bari chairman ya tunda.
Eh, to ni tambaya ta, na san last week na yi tambaya
Akan?
Akan hada sallah.
Na'am.
Ta ce mu bari mu zo kan karatun ƙasar.
Eh.
To amma dai yanzu tambayar da ta fi muhimmanci da nake so yi, magana ƙayyade kwanakin yin ƙasar akan tafiya.
Na'am.
Yawa, don saboda akwai malaman da ke ba da fatawa babu limit. In kana kan tafiya kawai ka dinga yin ƙasar sai ka dawo. Ko kan kana zaton cewa yau za ka dawo.
Na'am.
Ko ba ka zaton haka?
Na'am.
Don saboda, na'am, ina yi.
Eh, ina ji, ina jin ka.
Yawa, don saboda su sun tafi akan cewa wannan fatawa na Imam Malik da ya ba da ya yi la'akari da hadisin da ya zo akan bako.
Na'am.
Yau.
Cewa kwana kaza.
Cewa kwana 3 kai bako, saboda haka bayan kwana 3 ya zama ɗan gari.
Na'am.
Kuma ya yi amfani da wannan hadisi ya ce to bayan kwana 3 ka zama ɗan gari sai ka ce.
Na'am.
Ya mutum yake?
Na'am. Abinda chairman ya ambata shine kamar yana buƙatar a ɗan ba da clarification kan adadin kwanakin da aka ƙayyade na cewa ko mutum yana tunanin zai dawo ko baya tunanin zai dawo, za a iya ci gaba da ƙasar. Asali shine akwai abin da malamai suke da shi na ƙa'ida da suke cewa aljam'u aula min at-tarjih. Duk sadda ya zamanto akwai different views ko different, idan ma opinion ne, to different opinions, ko kuma ya zamanto akwai different injections ko from the Quran ko hadith. To idan akwai kuma ya zamanto kamar kila a ɗan kwai by mere looking kamar akwai contradiction. To idan akwai yadda za a haɗa su su biyun a aiki da su, ma'ana wannan a yi mashi fassara daban, wannan a yi mashi fassara daban, yadda ba za su haɗu su yi karo da juna ba, an gane? To suka ce to wannan shi yafi. Kuma asali nassi, malamai suna da ƙa'ida, Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa nassi ingantacce baya cin karo da hankali. Al-Imam Ibn cewa babu wata aya a Qur'ani, ya ce haka ba wani hadisi da ke cin karo da wani, in akwai shi ka kawo ni in haɗa masu, in daidaita maka su. Wannan ƙa'ida ce ta usulul fiqh. Bari in dan bawa misali yadda kila dan kila ba ku fahimci bayani na ba, amma bari in bawa misali. Wannan sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya rasulullah, na shafi azzakari na wato bayan kuma a gane, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta inna ma huwa min, ai zakarinka wani ɓangare tsoka ce daga cikin ɓangaren jikinka. Me wannan ke nunawa? Ba komai, kaman ka shiga hannunka ne, an gane? To a wani hadisi kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya shafi azzakarinsa bayan yayi alwala to ya san ya sake alwala. Yanzu a zahiri ba contradiction?
A zahiri.
A zahiri akwai. To sai malamai su kalli kowane hadisi sai su ce nan, sai su ce to bari mu hada maku hadisan guda biyu. Wancan hadisi da wanda ya ce ya shafi azzakarinsa, manzo Allah ya ce ai tsoka ne daga cikin jikinka. Manzo Allah yana nufin idan ya shafa ba da nufin jin daɗi ba, kila kaikayi ya sai ya dan sosa, an gane? Sai a ce alwalarsa na nan. Shi kuma wancan da aka ce wanda ya shafi azzakarinsa ya canza alwala, sai a bashi ma'anar wanda ya shafa da nufin me? Jin daɗi. Kaga yanzu ba a haɗa hadisan guda biyu ba? Kaga an kawar da contradiction ko? Hanya ta biyu da za a haɗa su, wanda ya shafi azzakarinsa ba tare da wani abu tsakanin hannunsa da azzakarin ba, an gane? Ya kama azzakarinsa da hannunsa mubasharatan, suka ce to alwalarsa ta kare. Amma wanda ya shafa akwai sutura akan me? Tsakanin farjinsa da me? Da hannunsa, alwalarsa na nan. Yanzu ba an ƙara haɗa su ba? Yawwa, to wannan shine abin da malamai suke faɗa. Akwai irin wannan misalan da yawa, sun fi 100, amma ba lokacin za mu yi ambata saboda yanayi. So abin da nake cewa shine akwai malaman da suka ce za ka yi ta yin ƙasar ne despite of ko ka san yaushe za ka dawo ko baka sani. An gane? Akwai wanda suka ce a'a, idan tafiya ce wadda ka san adadin kwanakin da za ka yi, gane? To bayan kwana 4 ko 3 to sai ka tsayar da ƙasar ka ci gaba da cika sallah.
Ina fatar an fahimta. To ka haɗa wannan maganganun guda biyu ka yi aiki da su, shi ya fi sama da ka ɗauki guda ɗaya. Wannan maganar da kuka kawo na cewa al-Imam Malik ya ce an yi la'akari da matafiyi ne, ba matafiyi ba ne kawai. Daga cikin abin da malamai suke ambata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo hajjin bankwana, wanda shine hajji na farko kuma shine na ƙarshe, ya zo ne ya yi manasikul hajjin shi gaba cikin na 3 zuwa 4.